Gaskiya ta fara yin halinta. An maka Murtala Sule Garo a kotu. Talakawa, albishirinku, gaskiya ta fara yin halinta domin an maka Murtala Sule Garo a kotu sakamakon taɓa ɗan Bello da ya yi na fitowa da ya yi mai wannan tone-tonen, so an maka shi a kotu. Don haka jama'a, mu ci gaba da addu'a, muna gaya ma Allah wa'annan munafukan za a ci gaba da zaƙulo mana su ana tona masa asiri. Don haka yanzu shi an maka shi a kotu, saura babban giwan, wato Tinubu kenan, tunda duk su ne masu zuwa su zo suna ha'intar talakawa. Me za ka yi da kuɗi? Ina za ka kai su? Da Allah zan so ku kalli bidiyon na har ƙarshe jama'a, sannan ku tama ni da sharing, ku saurara ku ji.
Na gaya muku watan tonon asiri ba zai wuce ba sai an bankaɗo asirika da yawa. A halin yanzu an maka Murtala Sule Garo a kotu a bisa zargin da ake masa na wadaƙa da dukiyar talakawa. Kamar ta gani, wannan ce takardar kotun, kun gani Murtala Sule Garo a sama da kuma 'yan uwansa. Farko da ya kamata ku sani shine Sule Garo ya yi kes da EFCC. Barista Muhyi Rimin Gado ya ce abin da ɗan Bello ya faɗa gaskiya ne. Siyan hotel da aka yi a Saudiya gaskiya ne, shi sai sun tara shaidu makamancin kundi kamar haka kafin su maka mutum a kotu.
Ake maka mun je kotu, zan iya karanta maka case ɗin. Mun je kotu. Wannan Hilton da aka ce an saya ba ƙarya bane. Wannan kuɗaɗe mu a nama ɓangaren mu zarafi, zan iya baka bidiyon kuɗaɗen da ake cancanzawa. Ba wai ma magana waɗanda fuskokin waɗanda masu karka cancanza kuɗin muna da su. Saboda ba wai ƙarya ba, ba shari'a ba, wani abu ne wanda mu a gurin mu is facts.
To wani zargi ake wa Sule Garo har aka maka shi a kotu? To makamancin zargin da ake wa Bawa Bola T na kamfanonuwan tace man fetur a Malta. To makamancin shi ake wa Sule Garo. Na farko, Sule Garo shine Commissioner of Local Government. Sule Garo yana da kamfanonuwa guda biyu. Na farko MJ Multipurpose Limited, wanda kuma sunan shi ne Board of Director, kun gani Murtala Sule Garo. Kamfani na biyu AU Future Investment, wanda shi ma za ku gani sunan director din shi ɗaya daga cikin su Garo.
Idan Allah ya kyauta, Allah ya saka mana, Allah ka ci gaba da bi mana haƙƙinmu. Ɗan uwa, dan Allah ku tama ni sharing. Idan kana so ka ga complete ɗin bidiyon, ka je page ɗin Abis Fulani. Na gode, ni ne naku Abis Celebrity. Ku huta lafiya.